Mafi wanzuwar salati ka daɗawa shugaba, sau adadin cikar kamalar zatin ka har gaba. Salatin ya zama rabo da rabautar uwa uba, ya raine mu da lidifin halarar nan ta ba da ba. Ya zamto safinatin Nuhi gare mu rabbana, zuwa da'irar muhabbar asali ilahuna. Sa jirgin fitan ya kai mu ga fadar habibuna, ta kalban wa ƙalaban sai mun zaga ko'ina. Idan zai bukan tudu a sakar mai fuka-fukai, ya ratsa iska yake ta hazo jalla har mu kai. Ya dosa ya dangana ga muradi akai akai, kullum mi ta goma shi da ziyartar sa har mu kai. Salatin ya zama dogon duk mai sila mu je, ya zama arziki ya ƙara wadatar sa har su je. Ga khairul wujudi ya yi musu kyauta su gwangwaje, su gabin da dukiyar ta yi musu gashi nan baje. Kuni ya mutum ya ɗarsa zai kai musa da shi, da mai furta da iko shi ma haɗa da shi, da mai yin farin ciki in mun je akai da shi. Ga kowa a sa salatin ya zamo ta goma shi. Mu buɗe akwatinan kowace mu kwankwasa, mu leƙa taska mu ɗau kwaikwaye mu farfasa. Ziyara ta 40 muke tilas mu durƙusa, mu daɗa jinjina wa annabi dangi mu karkasa. Ziyara ta 40 gidan Sayyidul Wara a Madinatu Munawwara. An yi man jiki da ruhin ƙauna a fil azal, ba komai a zuciyata sai sahibul kamal. Da ƙauna ta gaskiya aka haife ni zalwisal, na saba da rayuwa a cikin mamba'ul jamal. Bayanin Madina na ji iyaye da malamai suna yin batun isa da mukamin tarahimai, da rahama da arzikin da ta tare na asumai, da ɗaukan jikin mukarrimu maula ya hakimai. Masoyan ƙasar mu kowa ya zama yunwaci, musamman ga shehunan mu sukan fita hayyaci. Da an ce Madina za ka ga tsantsar kulafuci, da burin kusantuwa da garin in ka ambaci. A haka nan na tashi ban da gari ba Madina ba, mawaka da ashikai ba su bar ambatanta ba. Ina ji kamar jini a cikin rai yana zuba, jikina yana ta bani ba zan iya barinta ba. Da baiwar yabo ta zo mini na baya ashiki, ina san Madina Allah na kuke arziki. Fata na na san kuɗaɗe na ziyarci sabiki, cikin babu ko akwai sai na kai gara ziki. Nakan kwana cir ina kuka da kula fice, na yi nisar waɗansu na kallo na mahaukaci. Idan na faɗa suna zinɗan ga maƙaryaci, sukan bani tausayin da nake ba su hayyaci. Nakan kulla kai cikin ɗaki babu waiwaye, ina rera ambatan annabi kai a sunkuye. Idan na yi duk su ɗauka kaina na rataye, sai in na fito jikina haske a mamaye. Na ta yabo na salati ko Da zafi wata bayyanarsa ce, ga nurul mubini ya yi mini sanyi a killace. Nurul haƙi shi yake ƙone rai a kuntace, ina zanga shugaba ni wannan na haddace.
Bana gane mai nake ciki sai dai a kwakwafe, rai ya
ɗauki zuciya sanda ido ya kakkafe. Na ji ana muhawara amma gani nan kife, babu abin da zan iya banda zama da rarrafe.
In wasu za su tashi ba sa yin sallama da ni,
domin in ta kai ta kawo sa hallakar da ni. Kuka zan ta yi kamar ɗan yaye a sha da ni, har ciwo na kan yi mai tsanani dan aje da ni.
Sakona ga wanda duk zai tafi sai na ce da shi, kai guzurin ruwan
hawaye na kar ka zubi da shi. In ka je Madina zan so kai alwala da shi,
cikin sallamar
ziyarar farko ka je da shi. Idan ka garan da bai da jiki nawa ne a can, ka ƙwallon kira da ƙarfi ka ganni nan da nan.
Idan baka gani ba ɗau zance na ka kai shi can,
ka ce shugaba ba zan iya komai ba sai a nan.
Suna safarar tufa ni kuma kana rataya, ta kamun
kasusuwa ta nakastar da jijiya. Suna yanka ragunan su ina yanka zuciya, ina jin manasikul hajji kamar na kewaya.
Malam ko a radiyo na ji zancen Madina sai jikina ya haurawa
na ɗimauce ina ta sai. Yaushe za a je da ni na ziyarce shi babu sai, na ji abin kamar mafarki wallahi sai da sai.
Idan na ga alhazai da jikina nake bari,
ina yanke hanzarin duk wani mai 100,000. Ina jin kamar rijali su mai dashi munkiri, dan yayi jinkirin ziyararsa ga shugaban gari. Ashe lamuni ake ban gane ba sai da kyar, idan mai abin ya so sai ka je ƙwarai da kar.
Idan ya yi kiran ka sai ka amsa
ka gan kawar, kiftawar ido da nisa take ɗan uwa kamar. Ana haka Madina ta yi wani haske na tartsatsi, sai da ya zo Kano garin makusanta ya fallasi.
Yana so ni take sai halarar
ta yi kira kasi, hijaban suka yi ta yayewa yanzu ba matsi. Da na je na sake komawa sai ya ce taho, masoyi ka je ka dawo don kanka ba ƙaho.
Ya sa hadimai suka yi ta
buruzi sahu-sahu, ana ban ina zuwa da kuɗi na yana taho.
Da farko Aminu ba zan manta da taka ba, Sharif Sani
Jambulo ban taɓa mance kairu ba. Sadiq magani ina murna ne da marhaba, Hamidan na Khalifa na je gaba.
na daɗa gaida Da ambasadan mu Ahmadu Umar kamar uba,
sau ma ya kai ni shi amsa kira na shugaba.
Ina jinjina ga
Abdulrahman yana gaba,
da Malam Waliyu
ya ce ba zan faɗe shi ba. Da Yusuf Utai zuwa uku cirɗan ta haliki. Ina godiya ga sufi na gabas maɗaukaki, masoyin ƙwarai Bashir Jallo ma yana ciki. Alhaji Hamisun garin gurgarinsa ba tsaki.
Sau uku cir ya kai ni gun
Sani shi da baban gida sau biyu haka ne, sannan sai gidan khalifan dai ga su bayyane.
Rahama ce da ‘yan uwanta
hakikan nasa ne, ban manta da ku batun da masoyin muna ku ne.
Lalle zan faɗe kaɗan gaske sadiq ina sane.
Sau uku na yi farin ciki ta dalilin ka bayyane, iyali da ‘yan uwa da abokan muna ka ne. Allah dai wa dukiya albarka muradi ne.
Munzali Sani Liti ban mance ƙoƙarin ka ba, Nazir ciyaman na haji kan
ban ɓoye taka ba. Rabbi ya ɗauki ayyukan ku ya nuna wa shugaba, ya datar da ku irin dacewarsa algaba.
Sau 26 aka yi mini kyautar ta goma shi, amma 14
da kuɗi na na kai gashi, shi ya kira ni shi ya ban guzurin wanda ba shi, Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi sai da shi.
Sau 29 gaba
ɗaya direct Madina ne,
guda 11
a Jidda na sauka nufinsa ne, komai Rabbi ya yi wa Hafiz sanadin yabansa ne, da sutura da ɗaukaka duk daga mai gidanmu ne. Ba gyatsa nake ba, ba ko shi na yi ba na faɗa,
ban ma fara
ci ba gefen kwanan nake siɗa.
Idan har da rai
rabo na nan za a shimfiɗa, da ikon mamallaki zan ta zuwa na daddada, na ma kai waɗansu shaidar Allah ta bayyana, na daɗa kai waɗansu Allahn kudura ya zayyana,
na ɗiba na dinga
ninninkawa mu dangana ga alamar shuhuda har sai mun kwashe ko'ina. Wannan godiya muke wa ma'aiki a bayyane,
Allah ya ji ya ga
aikin kowa yana sane.
Sakayya tana gurin annabi
arzikinsa ne,
wanda ya ba da
lafiya rai zai bashi nasa ne. Ga sanadin yabo makaskanci ne maɗaukaki, annabin ba wa zai haka babu taliki.
in ba Masoyansa ne suke
mutuwar san mu arziki,
muna san su ko ina
suke domin mamallaki. Azimul muqami babban zati mayalwaci, muradil hayati mai saka bayi a hayyaci.
Baka'ul
wujudi sirrin kudura maribaci, da wazan haɗa ka babu tana sai da tsokaci.
Soyayyar ka ta ishe ni ado sayyidul wara, da ita zan yi kwalliya
ta mutunci na addara, ta zama ginshikin rabo duk daraja na tattara.
Wannan arzikin
ka ne wanda ka so yake cira, ana baka yar kasa kai kyautar gwalagwalai. Tukwicin ka shugaba ya zarce misalsalai,
wanda ya zo da babu sai ya zamo mai malamalai, kamar hafizin
ka mai maka waƙa a dandalai, Annabi sayyidul wara.